Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan domin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka, kayi maulidi. Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci a kaza, wannan fahimtan wasu ne. In ka ce baka yadda da wannan hanyar ba, ijtihadin.
To wannan jawabin nasa dai a taƙaice abin da ya faɗa, cewa duk wanda baya maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba musulmi ba ne. Duk wanda baya yin maulidi ba musulmi ba ne. Ina ga ba yau muka fara yin magana akan wannan matsalar ba. Wannan matsala na sha yin magana akan ta, amma bisa jawabinsa a nan wajen akwai bukatan a bashi amsa ɗaya. Amsa da zan bayar kan wannan magana da ake ta yi da abubuwa suka shigo ake ta maganganu, to zan so a ce shi wannan malamin, tsakanin shi da Shehu Usman bin Fodi, tsakanin shi da shi dole akwai mai gaskiya a cikinsu, akwai makaryaci, sannan dole akwai wanda ya gabaci wani tsakaninsu. Wannan littafin Ihya'u Sunna ne kuma ma'aruf ne, littafi ne wanda yake sananne a wajen mafi yawan mutanenmu, kuma ana sa shi a majalisoshinsu ana karantarwa, mu ma ana sa a majalisoshinmu ana karantarwa. Zan so in karanto wani jawabi da na taɓa karanta shekara ɗaya da ya wuce a cikin wannan littafin, sai mu gani, domin a bayanin nashi ya ce duk wanda baya yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba musulmi ba ne. Domin ko dole kai murna da samuwan Annabi ko da a cikin zuciyanka ne, sai dai hanyar da ka gabatar da shi ya danganta wannan hanyar. Abin da ya faɗa kenan. To amma a nan wajen za mu ga cewa an tambaye shi ɗan Fodiyo cikin littafin nan Ihya'us Sunna. Zan karanto bayanin, sannan sai mu ga tsakanin shi da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo waye wanda ya gabaci wani a gidan karatu. Domin kuwa bayan na gama kawa zan ƙara karanto wani abu cikin wannan littafin. A nan za ka ji tambayan da aka ma Shehu, a inda ake cewa fa in qultu ma hukum ma yaf'aluhu an-nasu fi shahri Rabi'il Awwal fi yawmil maulidi, menene hukuncin abin da mutane, ya ce in na ce menene hukuncin abin da mutane suke aikata a watan Rabi'ul Awwal in ya shigo ranar maulidi, awul yawmis sabi'i min al-maulidi, ko kuma rana ta bakwai ta maulidi, min ijtima'in nasi lizikri, dan a tara mutane a zo a ta yin zikiri, wa ta'ami, da cin abinci. Wannan bayani yana nan a shafi na 104 a cikin littafin Shehu Iya Suna Kamar Biɗa. Yake cewa wa ta'ami, da tara mutane a ci abinci, allazi ya'maluna hu lizalika, wanda suke yi saboda zuwan maulidi. Qultu, sai ce amsar da zan bayar game da wannan shine innahu bid'atun makruha, yin hakan biɗa ce makruhiya. An fahimci kalmar makruhi? Eh, in an ce makaruhi, abin da ba a so ka yi shi ba. An fahimta? An kyamace yin hakan. A maganan ɗan Fodiyo ya ce hakan ma makaruhi ne in kala an kulle ma'asiyatin, idan har hakan ya kuɓuta daga saba ma Allah da ake a wajen maulidi. Sai ya ce wakila an ce inna sawaba, abin da yake daidai, anna amalal maulidi, cewa aiki na maulidi ash-sharifin nabawi, maulidin Annabi da ake yi, minal bid'il hasana, wasu sun ce biɗa ne mai kyau, almanduba, manduba. Duk wanda zai ce, da wanda ya ce biɗa ce makaruha, da wanda ya ce hasana manduba, duk sunanta menene? Har yanzu dai ba za a canza mata sunanta na yanka ba, tunda shi ma Shehu da ya tashi ambananta biɗa ya ce. To sai ka ga abin mamaki, kai in ka ce biɗa ne, to sai a nasabta ta da ƙiyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga a nan in ka nasabta da ƙiyayyen Annabi saboda na ce biɗa ne, to kaga min babu aula wanda ya faɗa wannan magana cikin littafinsa Shehu, shi ma ya cancanci wannan sunan ta cewa shi ma makiyin Annabi ne. Kuma wallahi ka faɗa, kuma ka je Sakkwato ka gani. An fahimta? To sai yake cewa, sai ce manduba iza kala an kulli ma'asiyatin, tana iya zama biɗa mai kyau idan har babu wani saban Allah a ciki. Sai cewa amma ma ya ataduhun nasu fi hadha zamani fi zalika, amma abin da mutane suke yin, suka al'adar da shi, suka saba da shi a wannan zamanin, min ikhtiladi, Ar-rijali wan nisa'i, min ikhtilatir rijali wan nisa'i, saboda gamayyar mata da maza a wajen maulidi. Wannan maganan ba ana yin ta ne tun a zamanin baya. Yace abin da ake yanzu a wannan zamanin ba fa a wannan zamanin ba, tun shekara 100 da ya wuce baya. Yace na haɗa mata da maza, yake cewa fa ma'azallah an ya qula ahadun bi jawazihi, ina neman tsarin Allah da mutum ya ce ya halatta hada tsakanin mata da maza a wajen maulidi, wajen murnar samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu ya ce wannan bai halatta wani ya faɗa haka ba. Tsakaninku da Allah, yanzu maulidin da ake ya kuɓuta daga wannan? Ya kuɓuta? Bai kuɓuta ba. Wafil madkhali, ya zo cikin madkhali, ya ce wa min jumlati ma ahadasuhu min albid'i, yana daga cikin jumlar abin da suka kirkira ta bid'a. In ji wa? In ji Shehu. Ya ce i'tiqaduhum anna min akbaril ibadati wa izhari sha'airi. Fadin da suke cewa maulidi shine mafi girman ibada, ya ce wannan yana daga cikin mafi munin abin da za a sifanta da shi. Ba haka suke faɗi ba yanzu, cewa duk mutumin da ya ce in ba kai ba, kai ba masoyin Annabi ba ne, ya ɗauke ta ita ce akbaril ibadati ko bai ɗauka ba? Sallan da kake ba ta da amfani a wajensa, azumin da kake ba ta da amfani a wajensa, duk abin da kake, salatin ka ga manzon Allah bai da amfani, komai naka na filfilin ka bai da amfani. Saboda me? Saboda baka maulidi. Kaga yana daga cikin abin da ya faɗa, ya ce wa izhari sha'airi, da baina sha'air ma yaf'alunahu fi shahr Rabi'il Awwal min al-maulidi, abin da suke a watan Rabi'il Awwal na maulidi. Wa qad ihtawa zalika ala bid'in wa muharramatan, hakan ya tattaru akan bid'a ce muharrama. Kaga idan ka ɗauke ta ita ce akbarul ibadati, to ka ɗauka cewa ta zama wato ainihin bid'a ce ma muharrama. Kenan ma in ka ɗauke ta a haka kayi haramun a wajen wa? A wajen Shehu. Wannan littafin suna karantawa, muna karantawa. Bari ku ji, sai ce wa fihi aidan fayanbagi iza da kala hadha shahrul karim. Mala ya ce ya kamata in wannan watan ya shigo an yi karrama, a karrama ta, wa yu'azzama, a girmama ta, wa yuhtarama al-ihtiram al-la'iq la wa ihtiram al-la'iq, wato ainihin girmama watan girmamawa da ya dace da shi, ba hauka da ake irin wannan ba. Yace wa zalika bittiba'in lahu sallallahu alaihi wasallama, hakan zai faru ne ta hanyar bin manzon Allah, ba ta hanyar taruwa ai maulidi ba. In ji wa? In ji Shehu. Fi kaunihi alaihi salatu wassalam, saboda kasancewanta shi Annabi kana ya khussu, ya khuddu ko ya khussu al-awqatil fadila bi ziyadati fi'il birri fiha. Annabi yana keɓance wato kwanuka wanda suke masu falala da ƙara wato ainihin zage dantse wajen yin aikin alheri cikinsa. Kamar misali mace wata Rabiul Awwal ya zo, mutane su dage wajen bin sunnonin Annabi, a raya sunnoni maturuka da sauran abubuwa. Ina ga an gane ko? Sai ce wa kasratul khairat, mutane su yawaita alheri. Yace in kai wannan yafi alheri, in ji su, in ji shi Shehu a cikin wannan littafin sa. To sai ya ce fa in qulta fa ma hukum man amila ta'aman faqat fi yawmil maulidi. Wannan ba ya ce ko dafa abinci ba. Sai ya ce menene hukuncin wanda ya dafa abinci ranar maulidi, wa nawabihil maulidi, maulida, yayin nufin yin maulidi da shi, wa da'a ilaihi al-ikhwana, sannan ya kira mutane, ma'a salamatihi min kulli ma'asiya, ba tare da ya aikata wani zunubi haka ba, ko ya kira mutane ya zo ci a zo a ci abinci yau ranar haihuwan Annabi. Qultu, zan ce masa innahu bid'atun makruha, haka ma bai kuzira ba, bid'a ce makruha, in ji wa? In ji Shehu. Aw manduba, tana iya zama manduba, huwal mukhtaru. Wa alal awwali masha sahibul madkhali, na farko su ne sahibul madkhali, akan shi ya tafi cewa makaruhiya ne. Li'annahu qala fihi, saboda ya faɗa fi fa in amila ta'aman faqat, idan mutum ya dafa abinci ranar maulidi kadai, wa nawabihil maulida, kuma yayi nufin yin maulidi, wa da'a ilaihi al-ikhwana, ya kira mutane da ma salamatihi min kulli ma'asiyatin, tare da ya kuɓuta daga aikata kowane sabo a ciki, fa huwa bid'atun bi nafsi niyyatihi faqat, wannan niyyar ma da yi bid'a ce, bid'a ce. Iz sai ce inna zalika ziyadatun fid dini, saboda yin hakan ma ai ƙari ne a addini, ƙari ne a addini. Walaysa min amali salafil Madina, baya daga cikin aikin salaf da suka gabata. Wattiba'u salafil aula bal huwa wajib, bin salaf shine abin da yafi dacewa, kai ya ce ma wajibi ne abu salaf kan wannan lamarin. Kaga wannan maganar da ya faɗa ko cewa tun yin maulidi ma ƙari ne a addini. To wannan littafin kaga duk da an falle man bayan shi, wannan shine littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam.
Littafin Shehu Ibrahim Inyas. A cikin nan kaga idan ka je ka duba cikin Alkhatima, za ka ga abin da ya faɗa game da abin da ya shafi shi matsalan bid'a ma. Da ya ce idan muka zo a babin bid'a, mai ake nufi da bid'a? Dan na ga wani yaro kwanan da ya yi ta shirme, wai ya ga ɗaya daga cikin malamanmu ya yi murnan a samuwan wa, wai yana taya 'yan Najeriya samuwan, me ake nufi? Independent ko? Sai ya mishi raddi, wai kun ƙi maulidin annaba amma kun yi maulidin samun 'yancin kai. Saboda bata lokaci ne mu tsaya muna ma wasu su irin wa'annan ɗin raddi, saboda faɗin ma haka ma kana bayyana rashin fahimtar karatu ma, saboda kai ba ma ka fahimci me ake cewa bid'a ba. Amma Mala Abu Aisha, Allah ya saka masa alheri, ya mai raddi. Mu abin da ya sa ba mu cika damuwa da irin wa'annan ba, saboda su da mu taba su da ban mu taba su bai da amfani. Amma kaga idan muka rikito da saman, to shikenan ta warwa, ta watsi, ta watsi. Amma in ka taba su, in ka rikito da su, to wa ka kirkitar? Amma in ka rikito saman, to magana ya kare. To shi yasa muke hawo sama, daga sama sai mu hawo, sai mu jawo su, mu rubto su. To daga nan ne sai bid'a ta mutu. Amma kai dan ku ci ku ba mu, kai da ba kowa ma ya san ka ba, ka zo in mun bata lokacin maka raddi, amfanin me zai mana? Ai waran mu tabo wanda mun san cewa shine matsalar mu. An fahimta? To shi yasa a wannan babin malamin sa a cikin littafin sa Shehu Ibrahim Inyas ya ce ita bid'a abin da ake nufi shine a albid'atu lugatan. Yace a cikin littafin nan nasu Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa a shafi na 70 daidai, sai ce wal biɗa, albid'atu lugatan, biɗa a cikin luga shine ma umila ala ghairi misalin sabiqin. Sai ce wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala min sunna. Yace abin da ake nufi da biɗa shine mutum ya aikata wani abu wanda babu shi cikin Qur'ani, babu shi cikin wa? Tsakaninku da Allah, maulidi yana cikin Qur'ani? Yana cikin sunna annabi? Ko iya nan na tsaya, abin da yasa akwai bayanai da yawa da ya, amma iya nan na karanto saboda lokaci. Sannan a ƙarshe cikin littafinsa da ya kawo a shafi na 72 sai ce kullu muhdathin biɗa alal itlaqi qa'inan man kana wa man kana ka'inan ma kana wa man kana wa aina ma kana wa kullu ko wa kullu bid'atin dalalatun ala itlaqiha. Shehu Ibrahim ya ce dukkan biɗa bata ce. Tsakaninku da Allah, maulidi biɗa ne ko ba biɗa ba ne? Ba ni na faɗa ba. Shehu bin Fodiyo ya faɗa a cikin littafin sawa Ihya'ul Biɗa. Wai dan haka in ka tashi raddi ba ne zaka maraddi ba. Ihya'us Sunna wa Ikmalul Biɗa. In ka tashi raddi ba ne zaka maraddi ba. In ka tashi sai ka ɗauko littafin nan sai ka ce Shehu kai kuskure. Da haka sunna ne, kuma za mu baka dalili. Naga wani yaro yana ta halka halka. Na rantse da Allah, tun da manyan malaman su ba su iya kwatan maulidi ba, wallahi su wa'annan yan kwaci ku ba mun har su mutu ba za su iya ba. Har su mutu ba za su iya ba. To a wannan baban abin da muke faɗi kenan. To kaga a nan wajen maganan da Shehu ya faɗa shi za mu ɗauka cewa bida'a ce. Duk bayanin da na yi a nan ba wanda ya ce sunna ce. Duka ko dai ka ji sun ce bida'a makaruwa ko manduba, kuma cikin abin da aka faɗa na ka'idan mata zan manduba ba su cika ta ba. Don akwai 'yan mata, akwai 'yan shaye-shaye, akwai 'yan shurishu. Duk su ne wai cikin murnar samuwan annabi. Sannan ka koma ita kanta ranar da aka haifi annabi. 12 ga watan Rabiul aka haifi annabi. Ina ƙalubalantar tun daga shi da ya faɗi wannan magana, tun daga sama har ƙasa, su kawo min ingantaccen hadisi sahihi da ya tabbatar da 12 ga watan Rabiul Awwal haka haifi manzo Allah. Babu, ba wani ingantaccen hadisin da ya tabbatar da haka. Ba wani ingantaccen hadisin da ya tabbatar da haka. Da haka kuna gina addini ne akan zato. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Nuniyarsa da ya tashi sai ke cewa wal ilmu ma'rifatul hadi bi dalilihi ma zaka, sai ke cewa ma zaka wat taqlidu yastawiya ne. Shi fa ilimi gaba ɗayansa shine ka san shari'a tare da dalilinsa. Ka san shari'a tare da dalilinsa. Kuma dalilin nan ya sake faɗi yake cewa al ilmu qala Allahu qala rasulu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? A cikin wannan littafin ta Sharhu Iqtida'is Siratil Mustaqim na Sheikhul Islam bin Taymiyyah, ita ce littafi na ƙarshe da zan istidlali da ita. A wannan littafin shine shi wannan limamin da ya tashi yayi ha'inci na ilimi, shine na mai raddi shekaran da ya wuce. Da ya tashi sai ya ce dan Sheikhul Islam ɗan Taymiyyah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah ai ya faɗa ya ce yin maulidi ma akwai lada. Ya ce ana ba da lada.
Da na tashi sai na kawo, na ce ƙarya yayi, saboda a cikin bayanin bai ƙarasa ba. Da ya tashi sai yanko daidai da inda ya ce masu yi sa iya samun lada a san annabi, amma ba awa ba. Kafin in karanto da ya ce duk mai yin maulidi ba musulmi ba ne, su fake cewa ana kafirta musulmi, ko ba su ke faɗa ba? Amma ka ce duk wanda baya yi ba musulmi ba ne, wannan maganar taka tana da haɗari, saboda kuwa sahabbai ba su yi ba. Me kake nufi, sahabbai ba musulmi ba ne? Tabi'ai ba su yi ba? Duk wani a'imma inda tana da mahimmanci, saboda shi gaba ɗaya lalabari na addini ko a usulul fiqi cewa suka yi akwai al'amuru ala sabilil ilzami, akwai al'amuru ala sabilil afdaliya, ala jihatil afdaliya, akwai al'amuru ala jihatil ilzami, akwai al'amuru ala jihatil afdaliya, sannan akwai annahayu ala jihatil ilzami bitarki, sannan akwai annahayu ala jihati bi ala jihatil afdaliya. To shi maulidi gaba ɗaya ma bai ma cikin wannan babu. Yana babin farilla ne, mustahabbi ne, sunna ne. To idan ka ce duk wanda bai ba, to ka kawo shi babu mustahabbi, muna buƙatun dalili. Dole ka kawo dalili akai. Amma su ke gaya ma mutanen su ce ana kafarta musulmi. Da zuwa suka yi suka ce shi wannan ba dole ba ne, in ka ga ma ka yanka, to sai a sassauta. Amma sai aka ce duk wanda baya maki manzon Allah ne. Ya za ka hukunta abin da babu dalili cikin littafin Allah, ba dalili cikin sunnan annabi? Kuma da kanshi ya faɗa yake cewa idan ka yi ma a cikin ranka na jin daɗin an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kayi maulidi, to dan me yasa kuke cewa in mutum bai yi zo yayi wannan bikin ba kuke cewa maki manzo Allah? Ai da sai ku ban mu yi a zuciyarmu. Tunda san annabi in har duk shekara ne zaka yi murnan samuwansa, alama ne da yake nuna baka san manzo Allah. San manzo Allah kowane lokaci ka so shi. Kuma ya faɗa cikin wannan littafin, ai na karanta shi Ihya Sunna, cewa yayi san annabin ya zama biyayya gare shi. Wa in tudihu tahtadu. An fahimta? Sai yasa yake ce inda kana son annabi da biyayya zaka masa. Nan fa aka samu wani nan gashi nan kwanan nan ya koma shi a duk da ya kare ta cewa bai koma ba. Yace wallahi ko annabi ya ce kar a yi sai sun yi. Yace wallahi ko annabi ya ce kar a yi sai sun yi. To kaga a nan me in ka hada shi da wancan ayan kusan ya yarda fal ya hazaril ladzina yukhalifuna bi an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum bi. Gashi daga ƙarshe abin da ya je kwanan nan kiran aka gan shi ya je yana ta wasa, yana ta tafi, yana bugun girji. Kuma su da suke cewa shi da suke cewa ba su da alaka da Shi'a, har shehi ya fito yana cewa wai sun barranta da Shi'a. Ya kamata ya gaya mana maganar da ya a baya ce ya janye. Amma ba wai bata in dai har ba ku da alaka da Shi'a, ai maulidin ma za ku dina yi, saboda su waɗanda suka kirkiro ta ƴan Shi'an Fadimiyu ne, ba ku ba ne. Ƴan Shi'an Fadimiyu ne, da haka da su kuke koyi. In dai ba ku da alaka da ita, ku cancel ɗinta. Haka wannan sako ne game da jawabi nan. Kaga shi Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin nasa Sharhu Iqtidai Siratal Mustaqim ya kawo a cikin shafi na 350 daidai. Anan da na ja layi ya ce wa kazalika ma ya hadithuhu ba'dun nasi kai imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma muhabbatan lin nabi. Yace haka nan abin da mutane suke kirkirowa ko dan su yi koyi da kiristoci wajen Kirsimeti da suke yi, ko kuma wajen dan san annabi wa ta'aziman lahu da girmama annabi. Sai ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabba. Wallahi Ahlus sunna suna da adalci. Kaji Shehul Islam ya ce Allah yana iya ba mu masu maulidi lada akan san annabi da suke yi, wal ijtihadi da ijtihadin da suka yi wajen yin maulidin, wajen san annabi. Sai ce la alal bid'i, amma ba akan bid'a maulidin ba. Ita kanta bid'a maulidi babu wa, amma san annabi da suke nuna, dan a cikin su akwai wanda da gaske san annabi yake, ko ba haka ba? Da yawan su wanda aka ruda ake cewa san annabi, wallahi da yawan su da gaske suke yi, amma ba haka ake sa annabi ba. Sai Shekul Islam ya ce suna iya samun lada kan wannan tsantsan soyayya, amma ba akan wa ba, ba akan maulidi bai ce min ittikazil maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ma ikhtilafin nas fi maulidi fa inna hadha lam yaf'alhu as-salaf ma qiyam al-muqtada lahu adam al-mani min. Yace salaf basi ba, fa innahum kanu ashaddahum mahabbatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziban lahu minna wa hum ala al-khair al-ahras. Saboda sahabbai sun fi musamman alheri, ba su yi ba. Mutane su yi shine su yaɗa sunnan annabi, ba wai a je a ta taron biki ba. Wal jihad da yin jihadi ala zalika bil qalbi wal yadi, ta fuskan yaƙi da san ranka da zuciyarka da hannunka, wal lisan da harshenka, har zuwa ƙarshen magana Ibn Taymiyyah. Abin da ya faɗa kenan cewa in ma ana son annabin ne a masa biyayya, a yaɗa sunnoninsa. Su kuma kullum sai dai su kashe sunnan annabi. Babu ranan da za a nuna son annabi wai sai ranar maulidi.
Ai kuwa an samu matsala. Allah ya kyauta. To saboda haka wannan shine jawabi kuma da amsa ɗaya zuwa ga limamin Abuja ga abin da ya faɗa cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. To mu musulmai ne kuma ba ma yi. Mun Allah ya yarda za mu shiga aljanna. Kuma muna daga cikin masu son annabi na gaba gaba insha Allah. Da haka in ka ce za ka je ka yi a matsayinka na wanda yake son annabi, ka ce za ka je ka yi, ka dai sani dai ga abin da ɗan Fodi ya faɗa cikin littafinsa cewa makaruhi ka aikata. In kuma ka je ka haɗu da 'yan mata an ta shaye-shaye, ana ta famar rungume-rungume, ya ce da kuma wannan ka sani makomanka kuma zai muni. Matakin da ka hau mataki ne ta harama. To kuma gashi nan ba su kubutan ba, kuma yi suke yi. Cewa suka yi har ma wata za a ganta abi tana cewa wai wa zai rungume ni dan manzo Allah, wa zai yi kaza dan manzo Allah. Abubuwa gashi nan ya zama bala'i. Kuma wai sai ka ji wani ya ce wai kakka yi magana. Shi da ya magana ka hana shi, to dan me ne za ka hana ni? Dole a yi magana. Yanzu wannan karatun da an yi da kaga an yi ko sai an yi wata, sai sun yi wata suna zagi. Wata sai sun yi suna zagi. Saboda duk ran da na yi magana akan mutumin nan kan matsalar da ya ɗauko, sai sun yi wata ana turo message na zagi. In kaga an samu sassauci to sai bayan wata ɗaya. Amma sun dinga aikowa kenan. Wani hau a waya zaka je yana kiran ka. Eh, rasa ma yana suke samun nan bana. Ya kira ka ya ta hauka. To irin wannan matsalan ne. Su yadda suka ɗauke shi, idan an taɓa shi kamar an taɓa manzo Allah. To saboda haka shi kuma ba zai yi ba tunda yana taɓa wasu. Dole shi ma za a taɓa shi. Eh? To kaga akwai matsala. Wallahi matsalan da mutumin ne ya ɗauko, wallahi ko Shehu Ɗayar Bauchi bai ɗauko shi. Shehu Ɗayar Bauchi ba mu taɓa ji ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Sai dai ka ce maƙiya manzo Allah, maƙiya annabi, maƙiya annabi. Wallahi sai da Sheikhul Islam Sheikh bin Baz sai da ya zubar da hawaye kan wannan kalmar da ake cewa maƙiya annabi. Wallahi da aka faɗa sai da ya zubar da hawaye. Ya ce ya za a ce mana maƙiya manzo Allah? Muna karanta hadisin annabi, muna abubuwa, muna yaɗa sunna. Wani ya kalle ka ya ce ni fa bana ganin zagin da ya wuce irin wannan. Ban ganin zagi mafi muni ka kalle ni ka ce maƙi manzo Allah. To me amfani na zama maƙi manzo Allah? To jama'a kiyaye. Saboda haka wannan saƙon mu ne, wanda saƙon ne mai zafi Allah ya bashi haƙuri. Ba mi niyya dan ya baka dan ya ma zafi ba. Amma mun gaya maka gaskiyar ilimi ne. Idan ka ga sako ka kai zagi, littafi na buɗe kai ma sai ka buɗe. Littafi na buɗe sai ka buɗe. Amma in kai zagi ya nuna baka da dalili. Amma za ga yanzu nan wani ga abin da zai iya yi na ƙarshe shine ya zage ka. Domin kuma kaga ita zagi ba ta da makaranta. Domin da zagi ne kowa ya iya ko kuwa, amma karatu ne ba kowa ya iya ba. Amma zagi kowa ya iya. Ko ka taba ji an ce ga makarantar zagi? To kaga shi karatu zuwa ake gaban malamai ko ayi, kuma ka buɗe littafi ka ce ga dalili. Kai ma da ka zo kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. To wannan shine jawabin sama. Lokaci ya kure da yawa, anan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.